Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da mukan gayyato masu ruwa da tsaki domin tattauna muhimman batutuwa da al'amuran da ke kai suna dawa domin ilmantar da al'umma da kuma faɗakar da su. Wannan shiri shiri ne na tashar gidan talabijin ta yanar gizo, wato Thunder Blowers Online TV. Kuma kamar yadda kuka sani, ni Anas Sani Anka nike jagorantar gabatar da wannan shirin. A bisa halin da ake ciki, idan al'umma ba su manta ba, ranar Litinin mai zuwa, kusan in ce nan ƙasa ga awa 48, akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwadago za ta ruhe ƙasar nan kaf. Za a shiga yajin aikin sai baba ta gani, wanda bai rasa nasaba da irin dalilansu na ganin cewa akwai buƙatar gwamnati ta kawo sassauci ga tsadar rayuwa da al'umma ke fuskanta a faɗin ƙasa Najeriya. Babban dalili wanda yasa suka ga cewa haƙurin 'yan Najeriya ya kamata ya ƙare shine ƙarin farashin man fetur da aka yi da kuma wutar lantarki. An samu ra'ayoyi mabambanta dangane da ko akwai dalilin da zai sa ƙungiyar ƙwadago cikin wannan yanayin ta kira a tsunduma yajin aikin sai ba ta gani a tsaye da wannan ƙasar cak. Suna da nasu hujja, gwamnati tana da nata hujja, la'akari da irin matsaloli na sha'anin tattalin arziki da matsaloli na kariyar hali na jihohi da ma gwamnatin tarayya. Domin tattaunawa tare da kawo muku dalilai da yanayin yadda tsarin wannan yajin aikin sai baba ta gani zai kasance, mun samu nasarar gayyato shugaban ƙungiyar ƙwadago ta jihar Zamfara, Kwamar Bashir Mafara. Yana cikin wannan ɗakin, kuma za mu tattauna kacokam akan hujjoji da dalilan da yasa suka ga ya dace a shiga yajin aiki, yanayin yadda yajin aikin zai kasance, su waye da waye aka tunanin su shiga wannan yajin aikin, da kuma matakai na sulhu da ake ta ɗauka har ya zuwa yanzu, wanda in Allah ya kaddari kila an cimma matsaya a iya jayewa, in ba a jaye ba ranar Litinin a shiga yajin aiki. Comrade, muna maka barka da shigowa wannan tashar tamu ta gidan talabijin ta yanar gizo, wato Thunder Blowers.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan magana magana ce mai girma. Wai miye dalilin ku na ganin cewa ya kamata a rufe ƙasar nan kaf?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dr. Anas, sauran jama'a masu saurare da kallo. Dalili kamar yadda ka nema na wannan yajin aikin, kusan babu ɗan Najeriya da bai
da bai sani ba.
Can baya kila an yi wasu yaje-yajen aiki wanda kila sai an hito aima mutane bayanai cewa ga dalilin da yasa ake yi. Amma kamar yadda Bahaushe yake faɗi, jiki magayi. To yanzu kusan duk ɗan Najeriya yanzu jiki magayi ne, ya ji ga jikinsa. Tun kafin a yi nisa, dalilan da yasa ita ƙungiyar ƙwadago ta yi tsaye cewa dole sai an yi wannan yajin aikin. Muhimman abubuwa da suka sa a yi wannan yajin aiki ko kuma ake shirin shiga wannan yajin aikin na sai baba ta gani, shine ƙarin kuɗi da aka yi Na man fetur, wanda kusan duk wanda ke shiga ya sha mai gidan mai yanzu ya san nawa yake sai.
na man fetur ko?
Naira 160 kowace lita, wanda ko da wannan gwamnati ta mai girma shugaban ƙasa ta zo, mun san nawa ake sai da lita ta man fetur. Sannan da kuma wata babban matsala ta batun wutar lantarki, tunda yanzu rayuwa ta kasance ba ta iya yi sai da wutar lantarki. Ƙauye da birni ba a iya yi sai da wutar lantarki, because in ma babu wutar lantarki ƙauyukan nan, ai akwai wasu abubuwa da sai da wutar lantarkin ake yin su kuma a ɗauke su a kai su ƙauyuka. To wutar lantarki, in har ƙungiyar ƙwadago da jama'an Najeriya ba su hito sun kai tsaye akan wanga matsala ta ƙarin kuɗi da an kai ma wutar lantarki ba, to kusan za ta gagari talaka. Ba talaka ba, ko wanda adda ɗan dama dama, to kusan za ta yi ƙarfinsa.
No.
Akwai dalilai da yawa da ya sa ƙila ita gwamnati ta hito da waɗannan ƙare-ƙare da ta yi, wanda kusan in ka bibi su, babu dalilin da zai sa a ce gwamnati ta yi capitalizing akan waɗanda dalilan ta ce ta yi mutane ƙari.
Yanzu kamar suna magana akwai ƙarancin kuɗi ga gwamnati, kuma dole ita gwamnatin nan sai an ta da ita.
To Dr. Anas, in ka misali ana magana shi cost na production da kuma importation na fuel, shi man da ake amfani.
Shi man fetur Ɗiba shi da sarrafo shi a dawo da shi.
To wa ya ce ita ƙasar Najeriya kar ta gyara matatunta da agare mu cikin ƙasa, wanda in misali man ga nan aka iba ta Najeriya, nan aka refining nashi, ai cost ne ba zai kai rabin abin da ake biya ba yanzu a tatso man nan Najeriya, a ɗauke shi a kai su wasu ƙasashe, a yi refining nashi, sannan kuma in can a ɗauko shi. Can you look at it? A ɗauki mai daga nan a kai shi wata ƙasa, ga cost na transport zuwa, ga cost na refining, ga cost na dawowa da shi, ga duk processes ɗin da a involve. Ai dole mai ya kai wa da ya kai.
To ba ganin sun ce savings ɗin da suke ƙoƙarin yi na subsidy da suka dakatar, kuɗin ne ake so a yi gyaran matatun mai da su?
To duk ina ba su sukan da an ka ci tun shigowar gwamnatin nan har zuwa yanzu?
An yi tituna, an yi jiragen titunan jiragen. Ai hujjar da suke badawa, a dibi yanzu tituna kilomita dubu nawa Buhari ya yi, ko da ya zo jiha nawa take da tarago na jirgin ƙasa, ga su nan ana yi. Hujjojin da suka ba da cewa ai idan Labour tana ikirarin an ciwo bashi, ai a dibi infrastructure da suka yi putting on ground.
In ba a ci abinci ba, a shiga jirgin ƙasa ne ko a bi titi ne? Ai in ka taɓa haraka ta man fetur yanzu, ka ce ka kai shi cost ɗin da shi talaka bai iya affording, ai Allah ɗai ya san impact na shi wanga ƙarin da za ka yi matalaka. Da yawa za su rasa aikinsu, da yawa means of livelihood nasu, hanyar da suke bi suna samun abinci, ai ta samu tangarɗa. Shi wagga wuta ta lantarki da ake magana, misali mai walda yau, mai injimin niƙa, mai casar shinkawa, gidajenmu da sauransu, waɗanda in babu wutar lantarkin nan su hanyar su ta abinci ta tsaya. Ka ƙara musu ya kai level ɗin da misali akwai masu more than 100% increase, akwai masu, tunda kaga categorization ɗin da an ka A, B da sauransu da an kai, kowa ga percentage da an ka ƙara mai, wanda ko the least percent kila an ka ce an ƙara ma talaka bisa ga wahalar da yake ciki, a ƙara mai wani kuma cost na electricity.
To me yasa ba ku engaging gwamnati a matsayin ƙungiyar kwadago na ganin cewa kuɗaɗen da ake tarawa an hana cin hanci da rashawa, kuɗin nan ai wanda su ai wani aiki maimakon ku rufe ƙasar?
In misali kana magana ai engaging gwamnati, ana maganan misali cin hanci da rashawa da ake magana ga shi sashen electricity. Shin kai da ni ko da mun ka tashi, shin kamfanin ga na ba da wutar lantarki nawa ne?
Na gwamnati ne na da ada.
Ta yi privatizing nashi.
Na.
To in dalilin da yasa ta yi privatizing nashi shine a samu efficiency wajen services ɗin nan, wutan nan da ake bayarwa ta karu, kila cost din ya dan rage matalaka, misali a rage cin hanci da rashawa, shin duk waɗanga matsalolin an kawar da su ne?
Eh, amma kamar suna ikirarin wuta yanzu an samu improvement compared to da.
To an Kila kai ka ce kila an samu improvement.
Su a ɓangaren gwamnati.
Akwai wasu sassa wanda nan cikin garin Gusau, ka je ka bincika, watan suna babu wuta misali. Kuma har yanzu waɗannan policies din, anti-masses policies da ake magana misali a sashen wutar lantarki, inda misali in cabenka ya mutu ya kare, kai za ka sauwa ka kafa, because in ka tsaya jiran su baka san sadda za ka iya samun a kawo ma ba. Prepaid meter da an kai magana za a ba kowa, ba siyasa ba, ban sani ba kai ko gidanka kana da ita.
Na sai ta 60,000.
Kuma in ka to ka ji sai kai misali, sai ka diba percentage na 'yan Najeriya da adda prepaid meter ɗin nan.
Duk waɗanda abubuwa an yi magana su, misali transformer ka ta lalace da sauransu, duk waɗannan anti-masses policies misali da akwai cikin harkar wutar lantarki suna nan kusan, kuma babu wani canji da an ka
Shin kun lura da shugaban ƙasa?
Ai in har abun nan ba zai yiwu ba, privatization ɗin nan misali, ai an san ko nawa an ka sayar ma mutane da shi. Gwamnati in ma tana da kuɗin ta ɗauka ta bayar, in ma ba shi ya kamata gwamnati ta zo ta anshi kamfanin nan, because mu ba mu ga wani bambanci ba da sadda yana ga gwamnati da sadda kuma sadda ma an ka sayar da shi. Dr. Anas, in ba ka manta ba, ai ka san effect nashi ga ma'aikata.
Ƙwarai ku, an kori mutane aiki.
Mutum nawa ya rasa ne lokacin da an ka ce an yi privatizing kamfanin nan, wanda har yanzu suna nan su ne. So in har gwamnati misali tana ganin akwai matsala ga wanga privatization na power sector misali, sai a dawo inda an ka fara.
To an ce har yanzu kuna zargin wai subsidy nan ana ɗiba kuɗin subsidy a asirce. Naga ko mataimakin shugaban ƙungiyar kwadago na ƙasa yana magana har yanzu an kasa convincing ɗinsu cewa gwamnati ba ta biyan subsidy.
Shin subsidy ko babu subsidy, shi talaka abin da dai ya sani ya samu sauƙi ga rayuwa ta.
Tallafin nan, eh.
Wasu policies da ake magana, wasu kila implementations na wasu policies da ake son a yi magana misali, ko wasu enforcement na wasu dokoki da ake magana, wannan kai ka san su, gwamnati ita ta san su. Shi talaka abin da adda muhimmanci gare shi ya samu abin da ya kai ga baki ne da shi da iyali ne, ya samu sauƙi ga rayuwa ta. To mu mun tabbatar da wannan tsari da gwamnati ta hito da shi na ƙare-ƙaren da ta yi ba zai kawo sauƙi ga talaka ba.
To amma in an samu kuɗaɗen shiga sun ƙaru fa, comrade, ka san in ka dubi na mai kiɗi ka dubi na mai rawa. Idan gwamnatin na aka kai level ɗin da ko albashi baya biya saboda rashin kuɗaɗen shiga, ai kaga wata musiba ce.
Wa ya ce ma waɗanda kuɗaɗen su ne aka jira a yi albashi? Ai akwai a lot of hanyoyi da aka iya bi misali, wanda azzan hara ai yana da very clear example da za a bayar. Amma kada mu shiga wasu maganganu, mu wuce gaba.
To yanzu shin kun yi yunkurin zama da gwamnati kamin ku cimma ga matsaya ta shiga yajin aiki? Kun rubuta ma gwamnati, kun zauna da gwamnati, kun faɗa musu dalilanku? Kuma idan i, wace matsaya kuka cimma ta sa kuka kai ƙarshen za ku shiga yajin aiki?
Ita ƙungiyar ta kwadago tana da tsari wanda kuma ya yi daidai da doka ta ƙasa. Ai akwai provisions. Duk abin da za ka yi ba za ka wuce abin da a tanadin doka ba. Da mun ka ji wannan ƙare-ƙaren da an ka yi a the level na ƙasa, tunda wannan ai national issues ne, ba wasu local issues ne da aka gare mu nan Zamfara ko Kaduna kila ko Kano ko wata jiha ba misali. Inda misali akwai ta wata jiha ne ɗaiɗaiku, ai da kaga at the level na state ko kuma na local government ko kuma ko wani organization misali aka dealing da su. Na tabbatar da kaga abin da ya faru a Rivers State satin da ya wuce ko sati 2 da sun ka wuce.
Ƙwarai ku.
So kaga wannan local issue ne da akwai misali a Rivers State, amma wannan national issues ne. Kuma da issue ɗin nan ya taso aka yi wannan unpopular announcement cewa an yi ƙare-ƙaren nan, ita ƙungiyar kwadago ta ƙasa da sauran civil society organizations sun yi tuntuɓar duk da ya kamata su yi tuntuɓa. Amma dai ita gwamnati ba ta ga dalili na ta jaye wannan ƙare-ƙaren ba. Aka zauna a level na National Administration Council, wanda muke ce ma NAC, aka zauna aka tattauna, kuma aka kira meeting da ake yi at the national level wanda muke ce ma CWC meeting namu, wanda ita ƙungiya ta ƙasa da duk wata ƙungiya da ta cikin wannan umbrella ta
Ta ƙungiyar kwadago.
An zauna da su kuma aka tattauna. Kuma resolution nasu shine a ba gwamnati sati 2, ultimatum na sati 2, wanda shine zai ƙare wannan 28 ga wata, ranar Litinin in Allah ya gwada mana. Sati 2 ba ƙaramin lokaci ba ne. Duk wanda adda ruwa da tsaki Najeriya wanda ake tunanin yana iya ma gwamnati magana yana da kwafi na wannan ultimatum da an ka bayar. Dalilan da yasa in har misali gwamnati ba ta yi wani abu a kai ba, ƙungiyar kwadago za ta shiga yajin aikin nan, kuma akwai shi cikin ultimatum nan da an ka bayar. Babu wani sashi na ƙasar nan da ba a bayar ba. Tunanin da muke misali, to tun daga ƙungiyar kwadago ta ja daga cewa an ba a yi kaza ba lokaci kaza misali, saboda ba a yi matalaka abin da daidai ba, za ta yi kaza. Ai abin da muke tunani a ja kunnen gwamnati cewa wannan ƙare-ƙaren da ta yi ta jaye su, saboda kowa ya san ba alheri ba ne ga shi talakan Najeriya. Amma dai unfortunately meeting din duk da an kai ta yi, ƙila an sa mutanen da ba su ya kamata a saba.
Ko kuma mutanen da an ka sa ɗin a zauna da su ba sai abin da ya kamata su yi ba. Ba a samu an ka da ya samu daidaito ba tsakanin ƙungiyar kwadago da ɓangaren gwamnati da sun ka zo tattaunawa. In ban manta ba, ko shekaran jiya gwamnatin tarayya ta sa kwamiti na wasu ministoci da wasu stakeholders, an zauna da su da shugabanci na ƙungiyar kwadago, an tattauna har wani lokaci.
Ana ta
Tun ƙarfe 3 na yamma ake zama har dare ana tattaunawa.
An kasa cimma matsaya.
Ba a cimma matsaya ba. Abinda addiman namu dai, wannan ƙarin da an kai a jaye shi. Su kuma suna nan tsaye cewa a gwamnati tana da hujjar da za ta yi, mu kuma mun ba da hujjojin da bai kamata a ce gwamnati ta yi tsaye akan wannan matsala ba.
Subhanallah.
So as it is yanzu nan, gaskiya ba a cimma wani daidaito ba cewa ba za a yi wannan yajin aikin ba.
To amma kai kana ganin hujjojinku, abin da bature ka kira justification, akwai justification na cewa hujjojinku sun ci karo da mahirin jayan 'yan Najeriya na shiga yajin aikin? Eh, ai abin da ya sa
Ai kamar yadda na yi shimfiɗa cewa jiki magayi. In ka tuna a 2016, lokacin da shi shugaban ƙasa yana kamar shekara guda da ya zo, an hito da wannan ƙari na petrol daga naira An ka kai shi naira 145.
87.
Ƙungiyar kwadago da civil society organization suka yi tsaye cewa bai kamata ba a yi wannan ƙari. Irin wannan yunkurin da muka yi kowannan lokacin mun yi shi, amma saboda wasu dalilai 'yan Najeriya kila da kyautata zato da shike da shi da sauransu, akwai jihohin da ƙungiyar kwadago ta hito, ai jihar su an kai cewa a'a, ai zagon ƙasa ne za su yi ma gwamnati, ba su son shugaban ƙasa Buhari, ba su son APC, ba su son kaza, ba su son kaza, shi yasa sun ka hito da wannan don su yi sabotajin gwamnatin Buhari. To an kai ƙarin, kuma an kai ƙarin, kuma gashi an sake yin ƙarin.
Sai kuka
So kuma tun wannan lokacin da an kai wannan ƙari, ai ɗan Najeriya ya san halin da ya samu kai ne. Ga al'ada kusan duk abin da ya tashi nan Najeriya, duk price ɗin da an ka ce yau naira kaza ta ƙaru, to ba ta koma a ƙasa. Ko kuɗin mota da talaka ka shiga ya tafi garin su, in ya tashi yau an ka ce an ƙara ma mota kaza, ka taɓa ganin kuma an da an ce
Ba ta dawowa.
Ai an yi gwamnatoci kafin yau ga gwamnatin misali da sun ka zo ma sun ka iske kuɗin fetur misali ga wanda yake, sun haga cewa a'a, ya yi ma ɗan Najeriya nauyi.
Kuma aka yi ƙasa.
An Ragewa an kai. To yanzu kana ganin yanayin da muke ciki da wannan effect na coronavirus da insecurity da muka fama da shi da rashin iya zuwa gonakinmu a yi nome-nome da sauransu, kana ganin yanzu misali yanayin nan da muke ciki, ko da akwai bukatan a yi ƙari, wannan yanayi da muke ciki ya kamata a ce an yi wannan ƙari?
Kamata ba gaskiya.
In can da misali mu muke tunanin bari mu je mu yi fafutuka don a rage kuɗin kaza ko a rage kuɗin kaza, sati 2 ko 3 da suka wuce akwai ƙungiyoyi da sun ka je headquarter ta ƙungiyar kwadago sun ka yi zanga-zanga, sun ka ce don Allah ƙungiyar kwadago ta hito ta yi magana ba, because talaka ba zai yi ma wannan ba. So kusan duk ɗan Najeriya yana jira ya ga mi ƙungiyar kwadago za ta yi, mi civil society organizations za su yi, mi advocates na masses na ƙasar ga suke yi ko za su yi akan wannan ƙare-ƙare da an kai wannan lokaci da muke ciki. So kusan scenario ɗin ai daban yake da wancan.
Yanzu jiki magayi, kowa ya ji a jikin shi. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo za mu shiga cikin tattaunawar nan gadan-gadan. Muna tare da shugaban ƙungiyar kwadago na ƙasa reshen jihar Zamfara, Kwamarar Bashir Mafara, kuma muna tattauna akan shirye-shiryen da ƙungiyar kwadago ta ƙasa take na tsunduma yajin aikin sai baba ta gani ranar Litinin mai zuwa. Da ce mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke Ana so a gani a ina an kai aiki. Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV. Thunder Blowers.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan. Muna tare da shugaban ƙungiyar kwadago na ƙasa reshen jihar Zamfara, Kwamar Bashir Mafara, ko muna tattaunawa akan shirye-shiryen da ita uwar ƙungiyar take yi na tsunduma yajin aikin sai baba ta gani, sanadiyar wasu tsare-tsare na gwamnati waɗanda suke gani sun ci karo da ra'ayoyin mafi yawancin al'ummar Najeriya. A Comrade, wai wannan yajin aikin da za ku shiga, ya kuka shirya shi kuma ya zai kasance?
To, kusan kamar yadda na faɗi, wannan yajin aikin da ake tunanin zai fara ranar Litinin, Allah ya nuna mana, bai buƙatar wani publicity da yawa because kusan kowa ya sani.
Na Kowa ya sani.
Kuma kusan kowa ya shirya. Duk wanda yake bin kafafe na social media da kuma print media da televisions da sauransu duka, kusan babu information ɗin da babu. Ban taɓa ganin yajin aiki wanda ya samu commitment na duk sector da ka sani ba Najeriya kamar wannan yajin aiki. Babu wata sector, babu wata ƙungiya wadda an waje na wannan yajin aikin da za a yi.
Public da private.
Public da private. Ai ita ƙungiyar kwadago uwa ce ga kowa da kowa. Abinda mutane suka kasa ganewa kenan ai. Mu da yawan mutane suna tunanin ƙungiyar kwadago ta ma'aikata ce. Akwai da yawa da ba ma'aikata ba ne na gwamnati, ai private sector ne misali. Akwai printers misali, ai suna ciki.
Ƙwarai ku.
Akwai union na communication, ai suna ciki. Ƙungiyar fataken shanu suna ciki misali, yan kwadago ne.
Ƙwarai ku.
Masu sai da tumatur da sauransu suna da rajista, yan ƙungiya ce ta kwadago su ma. Masu walda, manya-manyan 'yan ƙungiyar kwadago ne. Akwai mutane da yawa waɗanda su ba albashi suka ansa ba, a'a, masu hita ne Allah ya bayar kowace rana, amma members ne na ƙungiyar kwadago. Kusan wannan yajin aikin ban ga wata ƙungiya ba wadda ba ta rubuta takarda ba, rubuce rubuce, declaring commitment nasu cewa they are part of this strike action da ake so a yi. So babu wata sector kusan da babu ta.
To, da ina da ina za ku ruhe, ina za ku bar ma al'umma buɗe?
In an ka ce babu wata sector, to ina kaka tunanin misali da abu?
A kamar misalin gidajen mai, asibitoci da mi. A tambaye.
Na ce ma babu wata sector In misali an kai magana, kai baka san NUPENG ba, ƙungiyar ma'aikatan sashen fetur?
wadda za ku bari buɗe. Ƙwarai ko, na sani.
To ai manya ne cikin ƙungiyar kwadago.
Ƙwarai.
In kana magana misali sashen asibiti, medical and health workers, ai ƙungiya ce misali ƙarƙashin.
Yana mai ma ƙungiya ce.
Akwai National Association of Nigerian Nurses and Midwives da sauran ƙungiyoyin da a cikin asibiti da ƙungiyoyin da a kamfanin shi kai ne lantarki da ake magana. Babu wani sector, ko jirgin sama ne, ko jirgin ƙasa ne, ko road transport ne, kowa da kowa yana cikin wannan.
Kuma za ku rufe ko'ina.
Ai kamar yadda Bahaushe ka ce wannan gwauron kiɗi ne ai. To an kiɗa kuma kusan kowa da kowa ya ansa kuma ya jiya.
To yanzu a matakin jiha, shin akwai yunkurin da gwamnatin jihar Zamfara ta yi na tuntuɓa kuku a matakin ƙungiyar ƙwadago jihar Zamfara na ganin cewa an sulhunta, ya Allah ko ba a hana yajin aikin na ƙasa ba, ku ba ku shiga ba misali, sun neme ku kuma kun rubuta musu?
Ai da na ce ma an yi meeting na National Executive Council. Ina son in wayar da kai na jama'a cewa shi combination na National Executive Council, kowace jiha, jiha 36 da Abuja da an Najeriya, members ne na National Executive Council. Sannan duk ƙungiyar da ka sani da an Najeriya wadda adda rajista, member ce ta National Executive Council. So kuma National Executive Council sun zauna ranar 22 ga wannan wata da muke ciki, sun yi ratifying decision ɗin da CWC sun ka ɗauka. Kowa ya ba da commitment na cewa zai participate. So kar ka sa ran akwai wata jiha guda Najeriya wadda ba za ta yi participate ba. Matsala ba tsakanin jiha ba ce misali da ƙungiyar kwadagon, matsala ce ta ƙasa. Mu da muka zo nan kuma mun kira duka ƙungiyoyin duk da azzan fara, mun kira su har da sister union ɗinmu, I mean TUC, mun zauna da su da duk affiliates ɗinmu gaba ɗaya, muka samu joint session, kuma muka yi educating mutanenmu kamar yadda aka yi educating namu cewa ga dalilan da yasa za a yi. Duk da yake kowa ya sani, mun ka ƙara sanar da mutanenmu, kuma mun ka ƙara sanar da su cewa ga hanyoyin da za a bi don aiwatar da wannan oda da an ka ba mu cewa a shiga wannan yajin aiki. So mun rubuta ma jiha, mun rubuta ma hukumomin tsaro da duk wanda ya kamata a rubuta ma, an rubuta musu, duk da yake sun sani din, Mun dawo mu ma cikin jiha, mun yi domesticating duk resolutions ɗin da aka ɗauka, kuma mu ma kamar sauran jihohi na Najeriya, insha Allah za mu shiga.
amma dai an rubuta musu. To ina zargin da ake na cewa kotun kula da sha'anin harkar ma'aikata, industrial court, ta ba da oda ta hana ku shiga yajin aiki? Na ji shi mataimakin shugaban ƙungiyar kwadago na ƙasa ya ce to matsayin as far as labor dai, har jiya Juma'a da aka tashi aiki, ku babu wata court order da an haka muku.
To gashi ka amsa ai.
Eh, a ina so, ban sani ba ko kila baya ta haihu.
Abin da ya ce ba.
Eh, to ai baya na iya haihuwa, kila za an kawo muku order.
Shin yanzu ina in an ce an kawo karar Dr. Anas misali, sai ka gani ga Facebook ko ga Twitter ko ga WhatsApp ko ga wani misali social media abin nan ka gani, ko ka gani ga gidan talabijin cewa ai an yi serving Dr. Anas da doka ta kotu ko kuma wani oda misali. Haka na aka. So kamar yadda ka ji ya faɗi, har yanzu da ake magana ƙungiyar kwadago is not in receipt, bata anshi wata oda ba da ta abin nan.
To wani shiri yanzu kuka yi na in the event an samu confrontation, gwamnati ta yi unhwani da ƙarfin mulki na yunkurin hana yajin aikin tasiri? Saboda abu ne normal, kuna iya farawa kuma a yi yunkurin ta ko'ina sai an hana tasirin yajin aikin.
Ai ba ni sa rai akwai wani ɗan Najeriya wanda an zaune Najeriya, har ma wanda an waje, tunda ko ina hake kana da yan uwa Najeriya, da zai goyi bayan a hana wannan yunkuri da ƙungiyoyi suke yi don neman ma talakan Najeriya sauƙi. Ai shi soja ko ɗan sanda ko wani security personnel da za a sa misali ya zo ya hana a yi wannan yajin aiki ko a yi wani demonstration, shi in ya tafi gidan mai nawa aka sai mai da lita banban da aka sai mai da shi civilian? Ko shi wutar gida ne misali, cewa za a yi wanga ɗan sanda ne ko kuma wanga ɗan kaza ne misali, shi kakku kace mai wuta ko rage mai tariff na electricity misali. Ai wanga abu ya shafi kowa, kuma wanga faɗa da aka yi na kowa da kowa ne. Ai duk wanda ya san ciwon kai ne zai shigo ya haɗa hannu da ƙungiyar kwadago da sauran al'ummar da suka tashi domin tsayar da wannan unpopular decision da gwamnati ta ɗauka na ƙare-ƙaren wannan kuɗin mai da wutar lantarki da dai wannan lokaci. Kamar yadda na faɗi, ko da akwai buƙata, ko da misali na ce akwai buƙata a yi, ba wannan lokacin ya kamata a yi ba, saboda ɗan Najeriya yana cikin wani yanayi. Wani ƙari da za a kawo a ƙara mai lodi misali, to ba tunani ne mai kyau ba, saboda mun san da yawa za su rasa ayyukansu, kuma duk babu abin da ba zai ƙaru ba. Ai dukkan wani nuka da wutar lantarki suka aiki ko da in har ba wutar lantarki, ai fetur ne ko gas ake misali sa ga janareta ko. To in an ƙara ma wutar lantarki kuɗi, an ƙara ma fetur da gas kuɗi misali, ai dole cost na production shi ma ya ƙaru kenan. Shi kuma ɗan kasuwa ai don ya ci riba yake yi. Shi ma kamar yadda ya samu ƙari, ai shi ma dole shi ma ya ƙara duk abin da alewa ce, biredi ne, menene, komi da ya kai dole ya samu ƙari. To shin shi ɗan Najeriya ƙari an kai mai ko wani sauƙin rayuwa ya samu da za a zo a sa wani abu kuma da zai ƙara kawo mai wahala misali ga rayuwa ta?
To daga ƙarshe, me ya kiran ka ga al'umma? Because yadda duk kake ta bayani da anticipation, akwai buƙatar neman haɗin kan al'umma. Wata rayuwa ce za a shiga ta matsatsi, wata rayuwa ce wadda ta sauya ma tsari na musamman ma yanayin da muke ciki. Wani kira kake da shi ga al'umma?
To abu na farko dai, ina son in kira ga al'umma cewa mu yi addu'a.
Na.
Because babu abun da addu'a ba ta iya walwalewa. Allah Ubangiji ya kawo dalili na alhairi da zai sa ba sai an yi wannan yajin aiki ba. Saboda tunanin wasu, ita ƙungiyar kwadago tana son a yi yajin aiki. To ko yaushe ga tsari na ƙungiyar kwadago, shi yajin aiki is the last option.
Wato shine mataki na ƙarshe.
Shi an last resort, shi an mataki na ƙarshe, sai an bi duk wata maslaha da ya kamata a bi don kar a yi yajin aiki. Amma dai Unfortunately, da yawa lokuta sai kaga sai an yajin aikin aka dawa a yi abin da ya dace a yi. Muna son jama'a su yi addu'a, Allah shi kawo dalili da zai sa su shugabannin ƙasar Najeriya, tunda ai gwamnati ta jama'a ce.
Kwarai ku.
Kuma don jama'a ake shugabanci, kuma jama'a ga su aka yi ma shugabancin. To 'yan Najeriya yanzu sun fito sun ce wanga ƙari da an kai ba su da buƙata ta. Allah Ubangiji ya sa su shugabanni su saurara, su ga cewa lalle wanga lokaci bai kamata a yi ba. Kuma ko da su suna ganin akwai dalilin da ya kamata a yi, to al'ummar gada aka shugabanci, waɗanda su a gwamnati a yi, sun ce ba su son a yi wannan lokaci. Allah Ubangiji ya sa shugabanni su jaye wannan ƙari da an kai so that ba sai an tafi yajin aiki ba. Mu mun sani yajin aiki, asibiti, fire service, gidan ruwa da sauran wurare, ko transportation, railway ɗin ga da shi ake ɗan hawa a ji sauƙi. Misali, in zaka tafi wasu wurare, akwai mai buƙatar ya ta Najeriya misali, ce yau babu shi, ai kaga babu daɗi.
Akwai matsala.
Muna son jama'a su fahimci cewa ba son mu ne ba misali a yi yajin aiki. Mu kan ma abin da a fatan mu a sulhunta, kuma addu'a muke yi, kuma muna roƙon su yi addu'a cewa Allah ya sa a sulhunta. In kuma haka ɗin bata samu ba, muna son jama'a su hito a yi da su, tunda abun nan da ya shahi kowa. Mun kai ƙarshe, in Allah ya gwada mana ranar Attanin ƙarhe 9 za mu hito mu yi peacefully ba tare da Ta lumana ce za mu yi, saboda duk Najeriya ko wace jiha za a hito.
Zanga-zangar lumana.
Lagos headquarter mu da headquarter mu ta Abuja za a hito. Akalla Abuja da Lagos da sauran wurare da an manya-manya, muna son mu ga akalla mutum 2,000 zuwa sama sun hito. Kuma kowace jiha ana son a gani sun hito, su ma sun nuna ma duniya cewa wannan ƙarin da an kai ba su tare da shi. Muna son jama'a su hito su ma su nuna ma duniya, su nuna ma shugabancin wannan ƙasa cewa wannan ƙarin da an kai ba mu yarda da shi.
To a ina za ku zanga-zangar ta ku ta lumana, da ina za a fara ta kuma ina za ta yi terminating? Don wanda kila ka kallon ka yanzu yana so ya shiga, yana so ya san daga ina za ku fara ta.
To, a komi yana da shugabanci. Da mun ka dawo gida, kamar yadda sauran jihohi da kuma mataki na ƙasa sun kai, mu ma mun sa subcommittees. Akwai shi main committee wanda duk state executive council members na ɓangaren biyu da muke da su duka members ne na main committee din. Akwai subcommittee na publicity, akwai subcommittee na logistics misali, akwai subcommittee misali na issue na security da sauransu. So muna da wannan committees din da mun kai tsari, amma abin da mun kai agreeing dai ya zan starting point namu nan ofishin ƙungiyar kwadago.
Labor House kenan a Gada Biyu.
Muna son mutane su zo nan kafin ƙarfe 9, saboda muna fata in Allah ya gwada mana ƙarfe 9 tun rana ba ta yi zahi ba, tunda akwai dattijai a cikinmu, kuma ba mu san iyakan mutanen da za su zo ba, akwai mata da sauransu da kila masu rauni cikinmu. Muna son a yi, kuma insha Allahu za mu baccan ofishinmu na Gada Biyu, depending on shawarar da an kai. Ba na son in ce ga details misali a
Amma dai a Labor House za a tashi dai.
Labor House za mu tashi, kuma muna son mu ɗaibi wani wuri misali da za mu fara nan misali mu kai ƙarshe nan, sai mu koma can Labor House mu yi jawabai, sai mu sallami mutane. Amma kuma daga wannan lokaci shi yajin aiki ya fara kenan, sai kowa ya koma gida, ba mu tunanin mu ga wani ya koma wurin aiki ne insha Allah.
To masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan shiri da tattaunawa da muka yi da shugaban ƙungiyar kwadago na ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma Bashir Mafara, akan shirye-shiryen tsunduma yajin aikin sai baba ta gani da ake shirin ranar Litinin sakamakon umarnin da ita wannan uwar ƙungiyar ta ƙasa ta ba da. Kuma muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin domin wani da wannan kafa a ilmantar da al'umma akan shirin da ake yi na shiga wannan yajin aikin.
Ni nike da godiya a madadin ƙungiyar kwadago ga wannan kafa ta Thunder Blowers. Ina addu'a Ubangiji Allah ya ƙara taimaka, ya ƙara ƙarin gwiwa.
To alhamdulillah, a madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo a akwatunan talabijin ɗinku, Anas Sani an ke muku fatan alheri da kuma fatan mu haɗu a wani shiri. Ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka Su taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa. Su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder